Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kar ku manta, ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Jiki a sanyaye ta bar ɗakin tana jinjina kalaman uwar tata. Afnan ta miƙe goshi na zubar da jini ta bar falon ko kaɗan. Hajiya Nafi ba ta ji tausayinta ba, sai ma wani dogon tsaki da ta ja ta koma ta kwanta tana faɗar nonsense. Juwa ce ta soma kwasarta, tana isowa bakin ƙofa suka yi ido huɗu da Adnan. A gigice ya nufo ta yana faɗin, "Lafiya Afnan? Me ya ji miki ciwo, subhanallah?" Ya zaunar da ita, ya juya a guje ya kwaso kayan aikinsa. A ruɗe ya kamo hannunsa da ta dafe kanta da shi, ta fusgi hannun ta girgiza kai. Yana, "A'a Afnan, kar mu yi haka." Ya miƙe ya zauna kan kujerar da take, ya riƙe ta sosai sannan ya yi mata dressing ɗin ciwon. Ya dube ta cikin nuna tsananin kulawarsa ya kira sunanta. "Afnan, ki gafarce ni. Na rantse miki da Allah ban taɓa mafarkin saɓa miki alƙawarin da muka yi ba, sannan text ɗin da kika gani a waya, wallahi tun da ta turo shi ban mata reply ba. Ban kuma sake ɗaukar wayarta ba. Yau sati guda kenan kullum sai ta kira ni ya fi sau 20. Na san idan har kika duba wayar da kyau za ki tabbatar ban taɓa kiranta ba. Kuma na daina ɗaukar wayar tata. Ki min uzuri my love, wallahi ba zan taɓa cin amanarki ba. Na amince da ki ɗauki layin wayar ki karya ki sai wanda ya miki ki ban na ci gaba da amfani da shi. Kin ji?" Ya tambaye ta. Wani sassanyen numfashi ta sakar, ta lumshe ido alamar tana son yin bacci saboda maganin da ya bata. Haka ya samu ya lallaɓa ta ya kai ta ɗakinta ya rufe ta da bargo, ya ja mata ƙofa. Ko da abanta ya dawo yana cikiyarta, Adnan ya ce ai ta ji ciwo ne. Hankalinsa ya tashi. Ya je ya duba ta, sai dai har lokacin bata tashi daga barcin ba saboda maganin da ta sha. Yana da ƙarfi sosai. Washegari tun da ta farka kanta ya yi mata wani irin nauyi, da ƙyar ta iya yin sallah ta koma ta kwanta. Don haka da Aliyu ya zo duba ta bai same ta ido biyu ba. Shi kansa Adnan ɗin sau biyu yana zuwa bai samun ta. Hajiya Nafi ta aiko yarinyar da ke mata aiki ta ce ta zo ta kira mata Afnan. Ta samu ta farka, sai dai jikin nata ba ƙwari, ba za ta iya tashi ba. ‘Yar aiki ba ta daɗe da tafiya ba sai ga Hajiya Nafin ta shigo fuskar nan a murtuke. Ta taɓa jikin nata, ta ji ba zafi sosai ta ce, "Tashi na taimaka miki ki shirya. Don kuwa har baƙon naki ya ƙaraso, suna can falo suna cin abinci." Afnan ɗin ba ta ce mata ƙala ba, ita da kanta ta tashe ta, ta kai ta toilet ta haɗa mata ruwan wanka. Sannan ta fito, ta zaɓa mata kayan da za ta sa. Bayan ta fito ita da kanta ta yi mata kwalliya. Adnan da ya gaza tafiya aiki saboda ciwon rabin ran nasa, ya dawo a karo na uku. Sai dai a wannan karon ya yi rashin sa'a domin Hajiya Nafi na nan. Shi kansa sai da ya ji faɗuwar gaba. Ya zube yana gaishe ta, baki sake ta tsaya tana kallon sa. Ta girgiza kai ta ce, "I lallai akuyar ɗaure ta samu sake. Wato ina can mutum ya maida min ɗiya kamar matarsa. Lallai mutum mugun ice ne. To bari Alhajin ya zo sai in ji idan shi ne ya baka lasisin yin haka. Mugu kawai, banza, haifaffen ƙauyen ƙayau. Ƙauyen da ko wutar lantarki ba su da shi. Aniyarka ta bi ka, wannan da kake gani ta fi ƙarfinka, don ba matar talaka ba ce. Ɗan iska, a sannu sai na yi maganinka. Tashi ka fice min da gani." Ta faɗa da kakkausan murya. Afnan ta rintse idanunta. Wani irin zugi na ratsa zuciyarta tamkar ya fashe. Ta buɗe idanun nata lokacin da ta tabbatar da ya fice. Ta kafe mom ɗin nata da idanu, zuciyarta na harbawa. Ji take tamkar ta maƙare mom ɗin nata. Ita kanta ta fahimci irin kallon da ɗiyar tata take mata. Ta ce, "Ko za ki rama masa ne?" "Iye, sai in sani kin ji zafi?" Ba ta ce mata komai ba, ta jera suka fice har falon da yake. Har falon da yake ta isa, sai dai zuciyarta ta soma sarewa da irin rashin mutuncin da ta tattaro. Don tun daga farkon falon sojoji ne tsaitsaye kowanne da zungureriyar bindiga, sai muzurai suke. Tabbas in banda tare da mominta suke, Da babu abin da zai sa ta arce da gudu. Don ko yanzu ma dakiyar zuciya kawai take. Falo na biyu ya fi na farkon yawan sojoji, don hatta bakin ƙofar shiga sojoji ne. Tsaitsaye suna shiga, Momi ta juya kai tsaye fuskarta ta sauka kan General. Fari ne tas-tas, yana da cikar halitta irin na jaruman maza, sai dai bai cika wani kyau ba, sai dai akwai kwarjini a idanunsa. Shekarunsa za su kai 37, babu alamun wasa a tattare da shi. Idanun nan nashi jajir da su. Yana sanye da suit baƙa da jar T-shirt sun zauna a jikinsa. In bacin sallama da ta zama dole a addinance, da babu abin da zai sa ta yi masa sallama. Ya ɗago jajayen idanunsa yana kallon ta, wanda suka so tsorata ta. Lokaci guda ta zauna kan kujerar da ke fuskantar shi, ta ce, "Sannu da zuwa." Cike da ƙasaita yake amsawa. Tamkar wanda aka takura, don haka bata sake magana ba cikin wasu 'yan daƙiƙu. Kafin ya gyara zamansa kan kujerar ya soma cewa, "Malama Hafsa Afnan, ko? Ba tare da wasting ɗin time ba, na san dai kin san abin da ya kawo ni gurin mamsinki ko? Ni dai ba wai buƙata ta wasu dogayen maganganu ba, kin gane ko? Na san kin san ko ni wane ne, don haka in kin ji za ki iya. Don haka in kin ji za ki iya, ina mana sha'awar kasancewa ma'aurata ne nan da wasu 'yan ƙanƙanin lokaci. Ina fatan kin gane." Ta miƙe ta kalle shi bayan ta yi taku ɗaya zuwa biyu. Sannan ta waigo tana masa wani ƙasaitaccen murmushi ta ce, "Lallai Malam General, rashin sani ya sa kai shuka a gonar da ba taka ba." Ta girgiza kai ta ce, "Soyayya ƙwaya ɗaya ce tak kuma na riga da na ba ma wani. Don haka ko waye ya ce maka na ce ina son ka, to ƙazafi ya min. Ko kuma in ce ya yi maka ƙarya, ka gafarce ni mai girma Janar. Ba ni da ajiyayyiyar soyayyar da zan iya baka a yanzu." Sannan ta koma ta zauna ta ce, "Na san dai wannan ba zai dame ka ba ko?" Ya ce, "Ko ɗaya, sai ma ya ƙara ban ƙwarin gwiwar zage dantse don ƙwatar soyayyarki da ƙarfin damtse ko da ta aljihuna. Ko kuma na ƙwace ta da ƙarfin mulkina, duk wannan ba abu ne mai wahala ba a wajen mutum mai ƙarfin iko irina ba." Ta yi wani murmushin takaici kafin ta ce, "Yo ashe ma shirme kawai kake a cikin soyayyar, tunda baka san meye ita son ba. To bari ka ji na faɗa maka, shi so gamon jini ne, ba gamon gambiza ba. Shi so haɗuwar zuciya ne, ba hasashe ba. Shi so kuɗi ko mulki ko kyau ko iko ba sa samar da shi. Duk so ne ke samar da su, don haka ka ga kenan yana da kyau ka nemi amincin zuciyar wacce kake so. Shi ne abu mafi sauƙi. General," kamar yadda ta kira shi, ya yi murmushi sannan ya sake kishingiɗa saman kujera ya ce, "Afnan kenan. Ni Janar ba na yi ma soyayya bauta kuma ba na biyayya ga mace isasshiya. Isa ce kawai take ƙwato min soyayya a gurin kowace kalar mace, don haka a cikin uku sai an yi ɗaya. Ko in ƙwaci zuciyarki da ke kanki da ƙarfin damtse, ko in ƙwace ki da ƙarfin aljihu, ko kuma in ƙwace ta ta ƙarfin mulki. Cikin ukun nan dole sai an yi ɗaya." Ta ce, "To lallai in dai da ukun nan kawai kake taƙama, to ba za su taɓa iya amso maka soyayya wajen mace ba. Balle ni Afnan da zuciyata ta daɗe da yin nisan da mai rai ba zai iya gano adadin gudunta ba. Na riga da na yi nisa a kan son mutum ɗaya, ɗan autan maza, namijin mazaje, wanda daddaɗan kalamansa ke narkar min da zuciya." Ta miƙe tsaye tana wani murmushi sannan ta ce, "Yaya Adnan kenan. Idan ya yi murmushi ya yi kyau, idan ya ɗaure fuska ma ya yi kyau, in yana magana har wani daddaɗan iska ne ke fitowa daga bakinsa mai kashe zuciya. In yana tafiya ya yi kyau, in a zaune yake ma kyau. Kyau yake yi, kallonsa ma kawai ɗauke min numfashi yake. Yayana kenan." Ta ida faɗa tana wani kyakkyawan murmushi tamkar yana gabanta. Wani haushi da takaici ne suka daki zuciyar Janar, ji yake tamkar tana watsa masa garwashin wuta. Da gaske fa yana son wannan yarinyar, don zuciyarsa ta sanar da shi. Jin ya yi shiru ya sa ta ce, "To yallaɓai, ni na yi gaba. Allah raka taki gona." Don kuwa zuciyar Afnan ta riga da ta yi tauri, ta zama tamkar dutse, dutsen ma dutsen daka wanda ko nakiya ba za ta iya fasa shi ba. Ya miƙe da sauri zuciyarsa na raɗaɗi ya ce, "Yarinya, in dai kuɗi da mulki na aiki, sai kin dawo saman hannuna."
Ya sa hannu a aljihu ya zari cek ya ajiye a kan tebur. Ya juya a zafafe ya wuce sojojin da ke tsare lafiyarsa suka rufa masa baya. Ba tare da ta ƙara waiwayarsa ba, ita ma ta wuce ɓangarenta. A daidai sashin da suka haɗu da Adnan, sai Safa da Marwa yake. Duk ya haɗa gumi, yana ganin ta ya yi saurin ƙarasowa ya zaunar da ita. Ita dai kallonsa kawai take. Jikinsa har rawa yake, ya ce, "Afnan, yanzu yarda za ki yi a raba mu? Afnan, wallahi ina son ki, na rantse miki da Allah ba zan iya rayuwa babu ke ba. Afnan, in kika bar ni ban san halin da zan shiga ba." Hannu ta sa ta soma share masa hawayen da suka soma gangaro masa. Ta rasa ta yadda za ta fara lallashinsa, don ita kanta zuciyarta ta karye. Kuka take son yi, sai dai in ta ce za ta yi kukan ba ta da mai lallashinta. To mai lallashin nata shi ma kukan yake. Muryarta a sanyaye ta ce, "Yaya Adnan, ka sa a ranka babu wanda zai raba ni da kai. Duk rintsi ina tare da kai. Duk da na san kana cikin tsoro, don shi so kamar tsuntsu yake. Yakan iya tashi daga wannan bishiyar ya koma waccan. To ina so ka sa a ranka, son da nake maka, bishiya ɗaya gare shi a cikin jeji. Idan ma ya tashi to sai dai ya faɗo ƙasa, wanda hakan na nufin raguwar rayuwata kenan. Ni dai duk rintsi ina tare da kai, sai dai in har kai ne ka juya min baya." Ya ce, "Ki daina faɗin haka Afnan. Ni da ke sai dai mutuwa, ko ke mutuwar kika yi, ke ko mutuwar kika yi sai na auri zuciyarki." Murmushi ta ganin sonta na neman zarar da shi. A tare suka wuni suna hira mai daɗi, misalin ƙarfe 10 na dare. Aliyu na zaune a sashinsa sanye da farin gilashi yana bincike a laptop. Hajiya Nafi ta shigo tana sanye cikin ƙasaitacciyar shiga. Sai da ya kammala abin da yake sannan ya juyo yana kallon ta. Murmushi ta sakar masa, don haka ya miƙe ya ƙarasa inda take yana faɗar, "Ya dai Hajiya, na ga bakinki tamkar da magana a ciki." Ta sake sakin wani murmushi kafin ta ce, "Maganganu kai." Ya ce, "To ga ni, fesa min." Ta ce, "Ni da ‘yarka ce Afnan, ɗazun an kawo maka siriki ba ka nan. Janar Abdallah kuma mun ajiye magana da shi akan zai zo ya ganka domin turo magabatansa." Aliyu ya haɗe rai ya ce, "Ban fahimce ki ba Nafi, kina nufin har wani ƙato kike kawo min cikin gida ba tare da izini na ba? Amma lallai kin cika marar hankali Yasin." Ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Bari ki ji, ‘ya dai tawa ce, to na riga da na yi mata miji. Babu kuma wanda ya isa ya sauya min magana. Kin gane ai ko?" Zaram ta miƙe tsaye ta bugi cinya ta ce, "Ƙarya kake Aliyu. Wannan karan ka ci ƙarya ka kwana da yunwa wallahi. In dai ina numfashi, ‘yata ba za ta auri matsiyaci ba, don haka tun wuri ka gyara bazarka, in ko ka ƙi ta tsinke." Yadda take ta ɓaɓatun nata abin sai ma ya ɗaure masa kai. Ya ce, "Lallai ba ki da kunya Nafi. Har ni za ki kalla tsabar idona ki ce na yi ƙarya? To ke ce ke ƙarya. Mu zuba ni da ke, shege ka fasa." Ta yi wani malalacin murmushi tana girgiza kai ta ce, "Lallai Aliyu baka san wace ce Nafi ba. Gani kawai kake. Na rantse da Allah hatsabibanci na ya wuce yadda kake tunani. Zan iya yin komai a kan wannan lamarin. Shi ya sa ma nake shawartar ka a kan abin da na ce don kawai a zauna lafiya." Ta girgiza kai ta ce, "Wallahi Aliyu baka san yaron ba ne. Wallahi Aliyu baka san kai yaro ba ne. Sai ka tsinci kanka a hannun manya, za ka tabbatar." Shirmen nata ma ya daina ba shi mamaki, takaici ya koma ba shi, don haka cikin tsawa ya ce, "Get out." Ya faɗa a harzuƙe yana tilasta mata ficewa yayin da zuciyarta har ta fara tausaya ma bala'in da ta shirya ma Aliyu. Mijin nata. Da shi wanda yake ƙoƙarin ba ma ɗiyar tata. Da ita kanta Afnan ɗin, don yanzu ba ta jin ɗigon tausayi balle imani a zuciyarta. Washegari misalin ƙarfe 11 na rana Adnan ya ɗauki Afnan domin kai ta makaranta. Don tana da lakca ƙarfe 1 na rana. Bayan ya aje ta ya ja motar tasa sannu a hankali yake tafiya, yana sauraron karatun Alƙur'ani. Bai ankara ba sai ji ya yi an buɗe motar an shigo, ya juya da sauri don ganin abin da ke faruwa. Gabansa ya yi mummunar faɗuwa. Mutane ne sanye da baƙaƙen safa a fuskarsu. Ba ka ganin komai na jikinsu daga idanunsu sai hannu.
Kowannensu riƙe da bindiga. Tuni zufa ta soma karyo masa cikin murya mara daɗi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, za ka iya fansar ranka idan har ka bi abin da muka umarce ka da yi. Don haka duk inda muka ce ka bi, nan za ka bi. Kana kuskurewa kuwa ɗauke kanka zan yi Yasin da wannan bindigar don umarnin da aka ban kenan. Jikinsa ya yi sanyi don ya riga da ya fidda rai da rayuwa. Don haka duk inda suka nuna masa nan yake bi. Har suka shiga can cikin wani daji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.